Mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi watsi da sabbin zarge-zargen da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Aremu Obasanjo ya yi masa, yana mai cewa wani yunƙuri ne na gogawa takarar shi kashin kaji domin baiwa ɗan takarar da Obasanjo yake goyawa baya fa'ida a babban zaɓen shekarar 2027. Mambobin jam'iyyar adawa na majalisar wakilai sun fice daga zauren ana tsaka da batun duba ƙudurin kafa rundunonin 'yan sandan jihohi dalilin zargin kama karya a lamarin.
Saboda akwai 'yan antifati, wani sai ka je ma ran da ake raba kuɗi tare da kai ya gude dawo ya tafi can gurin.
Kai ne lokacin da kuke kan dawo kuke ɗanɗana talaka azaba kala-kala a gwamnati, kace in talakan Najeriya yayi addu'a Allah ma ba zai karɓa ba.
Da an baka takara ma Sanata Rufa'i Sani Hanga, mu 'yan Kano Santarar, musamman mu 'yan Kwankwasiya, dama ba ma za mu zaɓe ka ba, domin irin abubuwan da kai mana ba abin da aka fito kai a Kano Santarar.
Dan Juma yanka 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 ina yake? Wallahi mai girma gwamna, wannan mutumin ba mai ƙaunar ka ba ne. Wallahi baya ƙauna al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna, wannan mutumin na rantse da Allah ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Zagon ƙasa yake wannan tsarin, saboda in ka ji ofis ɗin sa ka ga yadda yake cin mutuncin mutane, kai ka san ba so yake a ci gaba da dorewa a siyasa da za a zaɓi ƙara zaɓa wannan gwamnatin ba.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja, mai nazarta da labarta muku abubuwan da ke wakana a da'irar mulki bisa sahalewar sashi na 39 kundin tsarin mulkin ƙasar da mu kuma muganci gajiyar sashi na 22 na wancan kundi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi watsi da sabbin zarge-zargen da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi masa, yana mai cewa wani yunƙuri na gogawa takarar shi kashin kaji domin baiwa ɗan takarar da Obasanjo yake goyon baya fa'ida a zaɓen shekarar 2027. A cikin wata sanarwa da babban mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya ce matakin da tsohon shugaban ƙasar ya ɗauka na zarginsa da baiwa marigayi Right Honorable Gali Umar Na'Abba cin hanci domin ya jagoranci tsige shi daga mulki ba kawai rashin hankali ba ne, har ma da babban rashin adalci ne ga mutumin da ya rasu wanda ba zai iya kare kanshi ba. Ya ce a matsayinmu na Afirkawa mun san mahimmancin faɗin gaskiya game da waɗanda suka rasu, saboda haka abin damuwa ne matuƙa yadda tsohon shugaban ƙasar Obasanjo ya zaɓi wannan lokaci don zargina da baiwa marigayi Right Honorable Gali Umar Na'Abba cin hanci domin ya tsige shi daga mulki. Idan wannan zargi gaskiya ne, me yasa bai taɓa faɗin sa ba a lokacin da Right Honorable Na'Abba yake raye? Me yasa ya jira har sai mutumin da zai iya tabbatarwa ko ƙaryata wannan zargi ya rasu? Ta hanyar amfani da sunan mamaci a matsayin babban shaida a irin wannan zargi mai nauyi, tsohon shugaban ƙasar Obasanjo ya hana 'yan Najeriya damar jin ɓangaren ɗaya labarin, a cewar Atiku Abubakar. Marigayi Right Honorable Gali Umar Na'Abba ba zai iya kare mutunci ko mayar da martani kan zargin cewa ya karɓi cin hanci ba. Wannan rashin adalci ne ga tarihinsa kuma ya saba da al'adunmu na girmama waɗanda suka rasu ta hanyar gujewa jawo su cikin rikice-rikicen siyasa na yau. Atiku ya ce zarge-zargen ba su da wani hukuncin kotu ko wata hukuma da gwamnati ta tabbatar da su. Ya ce idan gaskiya ne akwai wata hujja da aka aikata laifin kamar yadda yake zargi, 'yan Najeriya suna da damar tambaya me yasa ba a ɗauki mataki a lokacin da gwamnatin da ke da cikakken ikon amfani da ƙarfin gwamnati take mulki ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce yana da wuya a yi watsi da lokacin da harkokin siyasar babban zaɓen shekarar 2027 ke ƙara ɗaukar salo. Manufar a fili ita ce bata mai suna da mutunci, sai dai ya ce 'yan Najeriya sun fi haka fahimta, ba za a yaudare su da tsaffin zarge-zargen da aka tayar saboda bukatun siyasa ba. Atiku ya ce tushen rashin jituwar da ke tsakanin shi da tsohon shugaban ƙasar sananne ne. Ya ce laifin shi shine ya tsaya tsayin daka wajen adawa da yunkurin tsawaita wa'adin mulki zuwa karo na uku da ya saba wa kundin tsarin mulki. A matsayin sa na ɗan demokuraɗiyya, ya zaɓi bin kundin tsarin mulki da kuma doka maimakon sadaukar da ƙa'idojin demokuraɗiyya saboda muradun mutum da kare kundin tsarin mulki, kuma ya samu nasara ta hanyar kotuna a wasu manyan shari'u da ya yi da shugaban ƙasar mai ci. Waɗannan gwagwarmaya sun zama wani ɓangare na tarihin demokuraɗiyyar Najeriya.
A bayyane yake cewa haushin ya samo asali ne daga wani lokaci da bai gushe daga zuciyar tsohon shugaban ƙasar Obasanjo ba, cewar Atiku. Ya ƙara cewa ba zai bari a shagaltar da shi da musayar kalamai kan tsofaffin rikice-rikicen siyasa ba, alhali Najeriya na fuskantar matsanancin ƙalubalen tattalin arziki, ƙaruwar rashin tsaro, rashin aikin yi, yunwa da kuma tambayoyi masu tayar da hankali kan yadda ake tafiyar da dukiyar al'umma. Ya ce babban aikin shugabanni a yau ba wai sake rubuta tarihi ba ne, illa ce ta makomar ƙasar. 'Yan Najeriya sun fi sha'awar sanin dalilan da ya sa farashin kayan abinci ke ci gaba da tashi, me yasa bashin gwamnati ke karuwa duk da karuwar kuɗaɗen shiga, da kuma dalilan da yasa ake ci gaba da samun zarge-zargen almundahana da ke bibiyar gwamnati mai ci, maimakon ci gaba da tono tsofaffin saɓanin siyasa na fiye da shekaru 20 da suka wuce. Atiku ya ƙara cewa duk da cewa tsohon shugaban ƙasar Obasanjo yana da 'yancin goyon bayan dukkan wani ɗan takara da yake so, ya kamata ya bayyana hakan a fili. Lamarin kenan da Aminu Gurgu Mai Fulo, zakin hamayya daga fadar Mundubawa, ya shigo da bayanin ganin baikin Atikun, har ma yake cewa dai a zamanin mulkin Obasanjon sun tafka abubuwa da dama, ciki kuwa har da ƙarin wasu zarge-zarge.
Ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar yana ƙorafi akan mai girma shugaban ƙasa ya ware naira biliyan 22 koko ya sace akan ayyuka na musamman. Alhaji Atiku Abubakar, kamanta kai ne lokacin da kuke kan dawo kuke ɗanɗana talaka azaba kala-kala a gwamnati, kace in talakan Najeriya yayi addu'a Allah ma ba zai karɓa ba. Alhaji Atiku Abubakar, kace ba ma matatan man fetur ba, in ka zama shugaban ƙasa duk wata kaddara da Najeriya zargin da muke ma kai za ka siyarwa da kanka da kanka. Alhaji Atiku Abubakar, kar ka manta in duk bitul malin Najeriya mai girma shugaban ƙasa zai dilme ko ya sace, talakan Najeriya ba shi da ƙorafi. Ususun jihar Kano, domin ya bai balaraban gwamna kuɗi da balaraban mataimakin gwamna da 'yan majalisa masu approval na gaskiya akan ayyuka, ruwan sha, wutar lantarki, lafiya, ilimi, ususun hanyoyi. Da haka mu ba mu da ƙorafi. Sannan na ji wani kisisi na da ake shirya kuma da Amina Abdulsalam kan cewa za a binciki takardun karatunsa. Idan muka yi zargin jagoran gwamnatin Kwankwasiya na NDC, domin dan Najeriya ba wanda ya fi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a NDC, in shi ne ya turo masa wannan kisisi nan, in kai zargi ba kai laifi ba. Saboda haka ina tabbatar maka dukkan wannan abubuwa da mai girma shugaban kasa yake ɗabbaka jam'iyyar APC, yake kare mata mutuncinta, yake rukurkushe 'yan adawa. Mai girma shugaban kasa, muna godiya. Balaraban gwamna da yake ƙoƙari akan jam'iyya, da shi kansa kwamishinan yaɗa labarai Abdullahi Waiya. A nan ma nake kira da duk wanda ya samu mukami a jihar Kano, irin Abdullahi Waiya yake tafi da al'amura a siyasance, kowa ya koyi da shi. Ina tabbatar maka 2027, ya Ubangijin Musa da Haruna, ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu, APC sak.
Aminu Gurgu Mai Fulo, ɗan jam'iyyar APC a nan Kano. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta amince da ƙudurin gwamnatin tarayya na kafa rundunonin 'yan sandan jihohi a faɗin ƙasar bayan ta amince da rahoton kwamitin duba kundin tsarin mulki. Sai dai mambobin 'yan adawa Minority Caucus sun fice daga zauren majalisar domin nuna rashin amincewarsu da yadda aka gudanar da zaman. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya aike wa majalisar da ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin tarayyar domin kafa 'yan sandan jihohi a shekarar nan ta 2026 domin neman amincewar majalisar da kafa rundunonin. Shugaban ya bayyana cewa ƙudurin na da nufin gyaran kundin tsarin mulki na shekarar 1999 domin samar da cikakken tushe na doka da zai ba da damar kafa rundunonin 'yan sandan jihohin a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa tsarin Najeriya. Shugaban kwamitin duba kundin tsarin mulkin Benjamin Kalu ya bayyana cewa gyaran kundin tsarin mulkin zai samar ne kawai da tushen doka na kafa 'yan sandan jihohi, yayin da cikakken bayani kan ɗaukar ma'aikata, horaswa da aiki da kuɗaɗen gudanarwa, sa ido da haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi za a fayyace su a wasu dokoki da za a yi nan gaba. Bayan gabatar da takaitaccen bayani kan ƙudurin, kakakin majalisar wakilai Right Honorable Tajudeen Abbas ya bayyana yawan 'yan majalisar da suka halarci zaman, yana mai cewa mambobi 211 da ke cikin zauren daga jam'iyyar APC ne, yayin da wasu 65 suka fito daga sauran.
Jam'iyyar siyasa. Ya kuma ce wasu mambobi 35 sun shiga zaman ta hanyar kafar sadarwa ta majalisar wakilan, inda suka nuna goyon bayansu ga ƙudurin. A cewarsa, jimillar mambobin da suka sanya hannu a rajistar halarta tare da waɗanda suka shiga ta hanyar yanar gizo sun kai 311. Ya bayyana cewa rahoton da ke gaban majalisar ya ƙunshi sashi na 26, bayanin manufar ƙudurin da kuma cikakken taken ƙudurin. Sai dai yayin da ake duba ƙudurin, kakakin majalisar ya karanta dogon taken ƙudurin ne kawai, sannan ya gabatar da shi don amincewa da hanyar kaɗa murya. Daga nan aka ayyana cewa ƙudurin ya wuce ba tare da yin nazarin sashe-sashe guda 26 ɗin ba, kamar yadda dokokin kundin tsarin mulkin Najeriya suka tanada. Kafin amincewa da ƙudurin, jagoran 'yan adawa a majalisar Frank Abadi ya nemi gabatar da wata magana bisa tanadin aiki, wato point of order, amma kakakin majalisar ya hana shi damar yin hakan. Hakan ya fusata mambobin 'yan adawar, waɗanda suka yi zargin shugabancin majalisar da hana su damar bayyana matsayinsu. Jim kaɗan bayan amincewa da ƙudurin kuma, mambobin 'yan adawar suka fice daga zauren majalisar domin nuna rashin amincewarsu, suna masu zargin shugabancin majalisar da karya tsarin da kundin tsarin mulki ya tanada wajen duba ƙudurin. Da yake magana da manema labarai bayan ficewarsu daga zauren, mai magana da yawun 'yan adawa Victor Afan ya ce tsarin da aka bi wajen amincewa da ƙudurin ya saɓa wa ƙa'idojin aikin majalisa. Dangane da hakan ne muka taɓa alli da Ambasada Usman na Mama kan wannan turka-turka tsakanin 'yan adawar da 'yan majalisar wakilai, wanda ya ce babu shakka tafiyar da ake yi a zauren majalisar wakilan a yanzu akwai gyara, duba da irin abubuwa da ke wakana. Amma dai ga ku ga na Mama.
Mulkin da ake yi na kama karya, mulkin da yake da gwamnatin ta gaza, 'yan majalisa sun ce ba su yadda da ba, sun ma tattara ina ina sun ma fice, amma still ana so sai an ƙaƙaba an yadda da wannan abun. To kaga su kansu 'yan majalisun wata aba ce, wata izina ce a gare su da za su gane ita kanta wannan gwamnatin ma ba ma ta san ma me aikin su ba, ba ta yadda ma da 'yan majalisu ba, bare kuma a ce ma an dawo harkar shari'a. Ita kanta shari'a ta riga ta lalace. Kuna ganin yadda ake abubuwa a harkar jiho, kuna ganin yadda ake abubuwa a harkar siyasa, an shiga an lalata harkar shari'a.
To ba harka ce ta tuwo na mai na ba kuwa, an tattara APC kaga shikenan ba komai.
To an tattara a APC haka ake siyasa? Ai ta siyasa ba haka ake yi ba. Idan za a yi siyasa babu dan adawa, ai ba ma siyasar kenan. Ai ta siyasa ba za ta yi ba sai dan adawa. To idan ba ka dan adawa, sai ka ce siyasar ma a daina yin ta gabaki ɗaya, a zo a yi ta yin mulkin, kuma ka canza tsarin Najeriya gaba ɗaya ka mai da shi ko monarchy system ko wani system ne, ko wani irin system ka mai da shi, ka ce yau an daina yin zaɓe gabaki ɗaya a Najeriya ma gabaki ɗaya. So kun ga abubuwan duka lalacewa suke yi. Yanzu banda wannan dama damar da ake harkar shugabancin ƙasa gabaki ɗaya, irin wannan shiriritar da ake ta harkar 'yan majalisu da shugabancin ƙasa, ka dawo jihar Kano, an rasa abin da ma za a yi, an rasa ma yadda za a kasafta kuɗin ko da yaushe. Yanzu tun da su gwamnatin Kano suka shiga APC, wata 7 kenan, yau shine council da suka yi na biyu, wata 7.
Tsohon wakilin Gwale a majalisar
na ɗayan ni ɗinnan ina daga cikin mutanen da suka yi magana, suka ce gwamnatin Kano ta ƙi ta zo ta gaya mana me take gudanarwa, mu ji makomar gwamnatin Kano a hannu a majalisar zartarwa. Sannan ta yi council na ɗaya, gashi yanzu ta yi na biyu. Council ɗin na biyu gabaki ɗaya in ka kalli abubuwan da ake yi duka redundancy ne, maimaita abubuwa ake yi ta wani fanni, yau ya ce yayi kaza, kuɗi ne bai san yadda zai da su. Yanzu ya ka fito da naira biliyan 55.
To ba alheran shiga APC ba?
Alheran shiga APC mu gani a ƙasa mana, talaka me ya gani da shiga APC? Har yanzu a jihar Kano muna fama da matsalolin hanyoyi. Yanzu ga damuna ta shigo, in ka bi ta wasu gurare a cikin gari yanzu ko wasu gurare a cikin metropolitan, idan bai wasa ba nan gaba kaɗan sai an dinga yawo da kwale-kwale a cikin jihar Kano, saboda magudanan ruwa sun lalace, sun rasa ma me za su yi a jihar Kano.
Ambasada Usman Ahmad na Mama, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Kwankwasiya na ƙasa kuma hadimin ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar NDC Kwankwasiya, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Da wannan bari mu ji kalaman da Honorable Magaji Gidan Jeji Rimmawa ke yi dangane da batun cin amana da sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya ce an yi mai Kwankwasiya, da ya ce ai dama su da a Kwankwasiyar an bawa Sanata Hangan takara, babu shakka sai sun yi tumutumu da shi a siyasance, amma dai ya ce gwara ma da ba a yi hakan ba, domin da sai sun taka bakin farantin.
A Kano Santar aka yi tallanka babu dare babu rana, har kamfe duk abin da muka da mu aka yi. Ni kuma ina cikin mataimakin darakta na media na kamfe din gidanka wannan na Kano Santar, wannan muka zo aka ta wannan abun har aka zo aka yi nasara, aka ce zaɓe Sanata Rufa'i Sani Hanga. Amma fa ba da naira 20,000 ita ce kawai ta raba da gidanka, amma fa ba abin da aka yi mana har kamo yanzu da ake ta wannan cece kushe ko ake wannan abun, wannan abubuwan suka faru, ba baka takara ba. Da an baka takara ma, Sanata Rufa'i Sani Hanga, mu yan Kano Santar, musamman mu yan Kwankwasiya, dama ba ma za mu zaɓe ka ba, domin irin Abubuwan da kai mana, ba abin da aka fito kai a Kano Santarar. Ban ga in aka takura aka ce Santar Bai Sananga a kawo mutum 100 wanda ka ba aiki a Kano Santarar, ba mutum bai isa ba. Sannan aka ce akwai aiki guda kala 100 a Kano Santarar, mutum bai isa ya kawo su a Kano Santarar ba a ce wani Santar Bai Sananga yi. To saboda haka ba abin da kai mana da an baka takara ma, mu da muka fito muka zaɓe ka a wannan karnin 2027 nan ba zaɓa ka zami ba. Wanda ma da ba baka takara ba Santar Bai Sananga, wai cin amana, cin amana. Inda cin amana ne to kai tariya baya ka ga irin wani abubuwan da ya faru, cin amana ne ko kuma cin amana ba ne. To in ya so ya kai karatun tanzu da kai da jagororin gidanka da kuma daraktocin gidanka, wannan abu ya kamata ku yi. Amma dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba na jin a gidan wannan siyasar tsarin Kwankwasiyar nan a cewa an ci amana a ka, mu ba za mu yarda da cewa an ci amana ka ba. Ba cin amana ba ne, sai harka ce ta siyasa ta zo da wani yanayi da kuma canji da kuma cewa an ga kadan ma kai ne ba za ka iya kai bantan wannan kujera ba, kuma mataimakin gwamna dan an ɗauki Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso an bahi ba laifi ba ne. To saboda haka wannan siyasa in za ka fito ka zo ka zauna Kwankwasiya ka zauna, in fita za ka yi ka fita. Amma wannan na ce ka ce kaza kaza nan, wallahi wannan girman ka da kima ka ba za daidai ba ta tsari da tsarin ka ba. Kai tunda kai babba ne ya kamata ka ja girman ka ko ka tsaya ko kuma ka fita, shine kawai kamata. Amma wannan abun ba zai haifar da mai ido ba. Ina so in ƙara gaya wa mutane, musamman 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 shugabancin Najeriya ɗin nan, musamman shugaba Tinubu. Shugaba Tinubu ya kamata gaskiya gaskiya wallahi ayi karatun ta nutsu a tare Najeriya nan, musamman ko talakawa wallahi, musamman kuma ina mamaki irin yan arewacin Najeriya, mutum yana arewacin Najeriya har ya fito irin wata Tinubu a irin wannan tsadar rayuwa take faruwa.
Magaji gidan jiya mawa, yayin da zamu ɗauki sabtin Zaharadin S Kabara wanda ke haska gwamna wasu mutane da ya ce gwamnan ya gyara targaɗe komi zafin shi, domin ko ya ce akwai wasu da dama da ke cikin kunshin gwamnatin da ba sa ƙaunar gwamnan, kuma yanzu ne daidai lokacin da ya kamata gwamnan ya ɗauki manjagara ya sosa su.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, mai tsoron Allah, mai imani, mai tausayi, mai taimakon mutane. Allah ya dafa maka, Allah ya shiga lamarinka. Wannan ƙungiya tamu ta Abba ka gyara targaɗe komai zafin sa, yadda ka ba mu kasa aka ba mu award, mu kuma duk abin da muka yi na gaskiya wallahi za mu fito mu gaya ma wanda suke taimakon gwamnati ko su wane ne, za mu fito mu gaya ma. Yanzu idan ka ɗauki irin Hajiya Amina Abdullahi Sani Tsodi, mutuniyar kirki ce mai taimakon mutane wadda take aiki kuma take soyayya da Allah, take soyayya ta Allah tsakaninta da mai girma gwamna, take son 'yan siyasa. Amma wallahi mai girma gwamna, idan ka ɗauki kwamishina na Ministry of Agric Dan Juma yanka yanka ina yake, wallahi mai girma gwamna wannan mutumin ba mai ƙaunar ka ba ne, wallahi baya ƙauna al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna, wannan mutumin na rantse da Allah ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, zagon ƙasa yake wannan tsarin, saboda in ka ji ofis ɗin sa ka ga yadda yake cin mutuncin mutane, kai ka san ba so yake a ci gaba da ɗorewa a siyasa da za a zaɓi ƙara zaɓa wannan gwamnatin ba.
Anya masu saurara su da kai kuwa?
Ma Mubarak, wallahi kowane ne abin ayaba za mu yanzu kamar Kabiru Sa'idu Dakata yake abubuwan alheri, yake fitowa yake taimakon mutane, yake ta empowerment, yake taimakon tsarin nan namu na mai girma gwamna, yake taimakon masoya mai girma gwamna. Ba mu fito mun faɗa ba. Yanzu akwai wani Ɗahir Sale na wannan ma'aikata ta Science and Technical, billahi lazi mai girma gwamna wannan mutum in ka ga yanda yake wulaƙanta mutane, shi ma mun je mun yi kuturin Kano, mun je ofis din mun gani, wani babban mutum ne ma fa ya zo da 'ya'yansa da komai, ya zo tun daga Gaya, ya zo ya ce yana son In ka ga tsawar da ya daka mai, kusan bangaje shi ya shige mota fa, bai ma tsaya ba ya saurare shi ba, ya to da banga 'ya'yansa akalla sun kai guda biyar wanda ya zo su.
Ba sha'anin aiki ba ne.
Ka san daga ganin wannan ka san yana 'ya'ya sun fi guda 20, kaga ƙuri'a 20 ko ai ba wasa bace. Mai girma gwamna, da wannan ɗan Juma ya katsarin da shi wannan Ɗahir Salim Muhammadu, mai girma gwamna kai gaba da kujerar su. Kwamishinoni da suke taimakon ka, in ka sa Injiniya Marwan Ahmad a kwamishinoni na jihar Kano, wallahi wannan yana aiki tsakaninsa da Allah kuma masoyinka ne, idan aka taɓa ka har fashewa yake da kuka.
Zaharaddin S. Kabara na fita muka ji Mujisigan Jingau daga karamar hukumar Birni na cewa babu yanda za a yi ruwa ya yi maganin dauɗa, su kuma ɗauko wanda aka tsayar musu a Kwankwasiya, wato Dr. Kofar Mata, da ya ce a dama ina batun damamakin da ya samu, mai wani abubuwa ya amfanar da al'umma, da yanzu zai dawo domin ganin al'ummar sun rufa mai baya.
Muna faɗa wa al'umma dole ku buɗe idanuwanku, sannan ku buɗe ƙwaƙwalanku, kuma ku yi tunani mai kyau. Lokacin ya da gudu ya da ƙanin wani yayi a siyasa. A ƙaramar hukumar Birni mun ga wannan Dr. Ƙofar Matan da shi da wasu 'yan kanzaginsa suna kewayawa, wai suna cewa wasu ne masoya al'umma.
To masoya al'umma, ta ina kuka zama masoya al'umma?
A baya sun yi an gani mana a damamakin da suka samu.
To shine idan yayi an gani, ai mu ma ba daga wani ta ƙasar muka zo ba, muna cikin Kano, muna kuma cikin ƙwaryar birnin, mu ne muka san wa'anda suka yi wa al'umma abin da ya dace. Yanzu idan ka ɗauki Injiniya Sagir Ibrahim Koki, ɗan majalisar tarayya, wanda shi wannan Dr. Ƙofar Matan a tunaninsa, a ɗan ƙaramin guntun tunaninsa, yake son wai a rabu da Sagir Koki a ɗauke shi. A ɗauke ka a garin yaya? Lokacin da Bashir Baba Cilla ya samu dama a lokar gamman, kai kuma Dr. Ƙofar Mata lokacin kana kwamishina, Bashir Baba Cilla shine yi wa municipal abin da babu wani ɗan siyasa da ya taɓa mata a ciyama, sai yanzu da Salim Hashim ɗin nan suka zo suka haɗu uwa ɗaya uba ɗaya suke gudanar da aikace aikace. Dan haka ƙaramar hukumar Birni, idan kuna son alkairan bohol bohol da Injiniya Sagir Koki ya kawo muku, da manya-manyan tituna da aka shimfiɗa muku, yanzu ma ake kan shimfiɗa muku, da kuma yanayin yanda ake ta empowerment motoci da ababen hawa, da yanda Sagir Koki yake ƙoƙari wajen samo wa 'ya'yanku ofa a ƙasa a birnin tarayya Abuja, da yanda Sagir Koki yake ƙoƙari ya kai motion wajen ya tabbatar da municipal.
Amma shi zamanin Ƙofar Matan baka ga haɗa da baya kai ƙasashen waje ba, kuma wala Allah yanzu in sun tura shi Abujan makamantan irin wannan abubuwa su dawo.
In ƙaunarsa kake ma, ba za ka dawo da wannan magana kai yara ƙasashen wajen ba, saboda wannan bahallatsar da ake zargin shi don mu dumu a cikinta. In aka ce za a dawo da wannan ma, to ina mai tabbatar ma cewa babu wani mutum ƙwaya ɗaya da zai dangwala masa ƙuri'a, sai dai ɗan son zuciya ko kuma wanda baya tsoron Allah. Dan haka babu mahaukacin karen da ya ciji al'umma za su ajiye Injiniya Sagir Koki su ɗauki wannan mataccen ɗan siyasa wanda ya raina mutane, wanda ake zargin su da haɗa rigingimu, sai da suka sa gwamna ya fita daga Kwankwasiya, sai da suka sa 'yan majalisu kakaf kowa yi watsa, saboda suna son a ba su dama, waɗanda ba su yadda Allah subhanahu wataala shine ke bayarwa ba. Dan haka 'yan ƙaramar hukumar Birni, ina ƙara baku shawara, ruwa ya yi maganin dauɗa. Yanzu in kuka zaɓe shi, to Zamzam ne zai yi maganin ƙazanta.
Mu ji sigan jingau. Za mu ji sabtun Muhammad Sabo Bakin Zuwo, shugaban jam'iyyar NDC na yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda ke bayyana wasu ƙalubale da suka ci karo da su cikin jam'iyyar tasu ta NDC, musamman ma bayan zuwan Kwankwaso, kuma har yake karin hasken cewa batun takardun karatun kuma Aminu Abdulsalam Gwarzo, dan takarar jam'iyyar NDC da suka fito a yanzu, za fa tsaya su bincika domin gudun kada a yi kitso da kwarkwata.
A irin wannan bayani da ya je ya kyautata mana ya a matsayin mu na shugabannin jam'iyya na ƙasa baki ɗaya. Kuma musamman ni a gare ni da yake abin da ya shafi zone ɗina ne kuma jiha ta ce. To wannan bincike da ya yi kyau, idan kuma haka ne to kaga ai akwai rina a kaba. Amma daga jin wannan abu tun jiya da na ji wannan abu, na ba da umarni nan take cewa Usaini Isa Mai Riga a matsayinsa na ciyaman na jihar Kano ya yi mana bincike cikin gaggawa don a tabbatar mana sahihancin abin. Idan har haka ya tabbata, to akwai kuma mataki na gaggawa da ya kamata mu ɗauka dangane da abin da muke gudun kada ya zai same mu bayan an ci zaɓe.
Na'am, to wannan yana nufin tun farko kenan ba ku bincika sahihancin takardun karatunsu ba kuka ba su tikitin takara?
Gaskiya ne ba mu bincika ba. Dalilin da ya sa ba mu bincika ba saboda Kwankwaso ne ya kawo su. Shi kuma Kwankwaso da ya kawo su muna girmama shi, mun tabbatar da cewa ba zai kawo mana abin da ba mai kyau ba. Daga lokacin kuma da muka fahimci abin ba mai kyau ba ne, to mu za mu kawo mai kyau.
Ma'ana canja 'yan takara za ku yi kenan idan har abin ya tabbata gaskiya, duk da cewa a dokar Najeriya ba laifi ba ne yanzu idan mutum ya yi amfani da takardun bogi ya tsaya zaɓe?
To ai dan uwa, zancen canja ɗan takara ko rashin canja ɗan takara ma bai taso ba. Dalili kamar yadda na gaya maka, komai gaggawa dai ai a bari kwamiti da na sa Mai Riga ya kafa, kwamitoci guda biyu ne. Akwai kwamitin da na ce shi Usaini Isa Mai Riga ya kafa na bincike wanda za a tabbatar da sahihancin wannan labarin. Akwai kuma kwamiti da zan naɗa daga nan zone shi ma wanda za su yi nasu binciken don a tabbatar da abin da ake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To in ka samu report na waɗannan kwamitoci guda biyu, a nan ne za ka ce ga irin hukuncin da za ka zo ka yanke. Amma yanzu ba ka ce ka kafa kwamiti, kuma bayan mun zo mun kafa kwamitoci guda biyu da na jiha da na zone, kuma kwamitocin nan ma ba su ma fara aiki ba, ina jin an jima za su fara aiki ko gobe za su fara aiki. To kamun ma a ce su kwamitocin da ka kafa guda biyu ba su fara aiki ba, balle a ce sun gama aiki, kuma sai ka ce ga hukuncin da za ka yi. Ai ba abu ne na gaggawa ba. Kai ka san akwai hukunci guda biyu, akwai hukuncin da na yadda, akwai da hukuncin kuma naƙi. Duk wanda ta kama kuma a ciki za mu ɗauɗe, za mu yi amfani da shi. Idan report ɗin da kwamiti suka naɗa muka naɗa na zone da na jiha ya kawo mana cewa akwai kurakurai a na gyare-gyare, to sai mu ce mun ki a sake, mun ki a gyara. Idan kuma Kwamitin da aka zo muka naɗa guda biyu suka kawo mana report cewa wannan zance magana zancen banza ne, shaci faɗi ne. Nan kuma nan take za mu zo mu ƙara wa su 'yan takara ƙarfi, mu ƙara ba su goyon baya, mu ƙara buɗe duk wata hanyar da za mu zan cewa in mun yi za a kai ga nasara, sai mu zo mu ci gaba da yi. Allah ya zo ya ba mu nasara, mu koma gefe mu musu addu'ar kuma Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya sa kuma su yi mulki na adalci. Amma baka gama bincike ba ka ce za ka yi hukunci, ai zai zama ba zalunci. Saboda haka za mu
Sai dai Mustapha Fernandes na ganin baikin su Sabo Bakin Zuwan da ya ce dama su ne suka hana ruwa gudu cikin jam'iyyar NDC, kuma babu shakka abin da aka zayyano shi a turbar da bata dace ba, to ba za a samu abin da ake buƙata ba. Fernandes ɗin ya ci gaba da kartar ƙasa a siyasance.
To alhamdulillah Malam Mubarak, duk tafiyar da aka ce babu Allah a cikinta, wallahi ina mai tabbatar maka wannan tafiyar ka zuba mata ido, domin yau an haɗu tsakanin shi Kwankwaso da shi Muhammadu Sabo Bakin Zo, direban Sabo Bakin Zo, da shi wannan mai wasa da macijin Usaini Isa mai riga, suna yin siyasa yanda ka san ta jagaliya, domin siyasa suke yi wacce sai ka kasa gane ma irin suna yin 'yan siyasa ne, wato from the scratch, ba sa yin komai wanda ya nuna cewa akwai wayewa da ƙwarewa da dattaku. Kawai sun taho ne dama akan doron buƙatar su, kuma su ci mutuncin mutane, su take wanda za su take, kamar yanda aka zalunci Sanata Rufa'i Sani ga ike magana ike cewa yau Kwankwaso shi ike kulla kai a kansa a ɗaki i fitar da 'yan takara, babu wanda ya isa ya ce masa dan me. Haka shi ma Muhammadu Sabo Bakin Zo ya zo ike so lalle sai ya cinkusa mai auren yarsa a ƙaramar hukumar Tarauni da aka zalunce mu aka hana mu takara, wanda mu wannan abin da isa a matsayin mu na wayayyu wanda nake national politics na kai ƙarar su kotu. A yanzu haka muna gaban kuliya, babu mai raba mu da wayannan mutanen, kuma in Allah yadda muna sa rai kotu za ta yi mana adalci, domin ni ban taba ganin zalunci irin na wannan tafiyar ta mutanen nan ba. Shi Muhammadu Sabo Bakin Zo dama ba shi da wani, ka gane, ba shi da wani tasiri a siyasance, mutum ne kawai yau yana nan gobe ina nan. Yau sun zo sun haɗu, babu Allah a cikin lamarinsu. Yau gashi jam'iyyar NDC ɗin tun kafin a je ko ina Allah ya lalata jam'iyyar.
Mustapha Salisu Musa Fernandes. Bar mu ja labulen shirin da kalaman Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, tsohon kwamishinan raya karkara da birane kuma kwamishina a hukumar raya tafkin Haɗe da Jama'are, wanda ya shigo yana falsafar siyasa da cewa fa dole a ba hankali, domin har yanzu ba kai ga fayyace ne da suwa za a take ledar siyasar idan Allah ya kai mu kakar 2027 ba.
Akwai gabar da za ka daɗa sanin suwaye za ka yi mu'amalar da su, a ba a hankali sai an kai September 31 ga wata Oktoba kenan, satin farko INEC za ta fito da list na ƙarshe, sannan ne za ka san waye ma ɗan takararka. To idan ka san ɗan takararka na jam'iyyun da kake faɗa yanzu a baya da wanda baka faɗa ba, da tamu ita kuma wadda take mai mulki kuma wadda take da al'umma wadda za ta ci zaɓe, aka gama, mu mun gama namu. To idan ka jira, to kaga ka san wanda za ka fito ma kai yaƙin da shi kashi 80 cikin 100. 20 ba za ka sani ba har zaɓe, saboda akwai 'yan antifati. Wani sai ka je ma ran da ake raba kuɗi tare da kai ya gude dawo ya tafi can gurin, wani kuma a gurin zai zauna har ƙarshe ran zaɓe shi ma ya gude ya dawo gurin mu. To haka za a yi, sai ka ji an ce ɗilim Abba ya ci zaɓe, da shi da mataimakinsa Murtala Sule Garo, 'yan majalisa duk gaba ɗaya sun ci zaɓen su.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, tsohon kwamishinan raya karkara da birane na Kano. A madadin dukkanin tawagar abokan aiki, musamman ma Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, Mubarak Awal Unguwa Uku ke cewar Allah ya ba mu alkhairinsa, mu hutun ƙarshen mako lafiya, Allahumma amin, na barku lafiyar.